Mace wacce na san ta yarinya ce ta aure, kafin ta aure tana ɗan ƙoƙarin neman kuɗi. Wallahi duk sanda na bata kyautar kuɗi ₦5,000 har yau ko 10,000, da yake ta san ya yake neman kuɗi, ta san ƙimar kuɗi. To na ba 10,000, godiyar da take min, ka gane, sauran waɗanda ba su ƙimar kuɗi ba sai ba su 20,000 ko 30,000, ba sa min godiyar da take min na bata 5,000.
Allah mai iko.
To kaga akwai bambanci.
Tabbas.
Su da kaga Bahaushe, kamar da na faɗa a can baya, mata a cikin gidajensu za ga suna da ƙoƙari. Amma yanzu aksari matan 'yan boko kawai sai yasa ake ta samun matsala. Sai ka ji mace tana complain mijin baya bata kuɗi, ko kuma ka ji tana complain akan yadda yake ƙoƙari a gida ba ta yaba mishi. Saboda me? Shi abin da yake samu ta gina shi sama da abin da yake samu. Saboda expectations ɗinta da abin da take buƙata a mata a gida, ta gina su ne akan abin da take zato yana samu ko ƙarfinsa ya kai.
Ya kai, na'am.
Alhali kuma shi ƙarfinsa bai kai haka ba.
Sannan da an bi waccan al'ada tamu, tun da ai a wancan shekarun da kake faɗa, tarihi nuna cewa ba wai manoma kaɗai suke da wannan ba'a, ɗan kasuwa da ke zuwa fatauci ana mai noma, ko dai noman damuna, ko ya biya kuɗi a mai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Maƙerin da yake ƙera su fartanya kaza, shi ma yana da tashi gona yana nomawa.
ƙwarai kuwa, shi ma ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wanzamin da ke aski shi ma yana da gonar shi yana nomawa. Badukun da ke jeme fata, duk haka dai, mai karofi, kowa wannan sana'o'in gasu nan. Amma kuma ta gefe ɗaya muna noma abin da za mu ci, sai kuma mai noma na sana'a a wancan lokacin zaka tada irin sarkin noma, shi ina ka fito noman ne, ina zaka noman ne, amma a noman kuma za a ɗebi abin da za a saida, a ɗebi abin da in an kai shi ƙasar makota za a sayar a wancan lokacin, a sayo wasu abubuwa na buƙata da dai sauransu.
Da sauransu. Ƙwarai kuwa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.